Ki sarauniya, ki ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Wanda suka karasa ta iske shagon telan nata a kulle, bai riga ya fito ba. Gashi ba waya a hannunta balle ta kira shi, don tunda wayarta ta samu matsala ta jefar da ita, bata sake bi ta kanta ba, don ba ta jin za ta iya gyara wayar kuma sannan ta ci gaba da amfani da ita. A ganinta ta fi ƙarfin hakan, da haka kawai sai ta samu benci ta zauna a bakin shagon da nufin za ta jira sa har zuwa lokacin da zai fito. Gurin ƙarfe 9 daidai kuwa sai ga wani matashin saurayi irin 'yan gayin nan ya iso akan farar mashin ɗinsa, wayyo kuɗina. Yana ganin ta ya sauka daga kan mashin ɗin bayan ya yi fakin ɗinsa a gefe guda, ya ƙara so gabanta da fara'a sai yana faɗa. A'a Hajjaji, yau ke ce tunda sassafe haka, me yasa baki kira ni a waya na zo gida na karɓa ba? Sauke numfashi Faduwa ta yi tana yatsa na fuska kafin ta ce, wayan ne ya lalace kuma har yanzu ban siya wani ba, amma insha Allahu kwanan nan nake sa ran siyan wata. Ta faɗa tana ɗaukar ledar da ta zo da ita ta miƙa masa kafin ta ci gaba da faɗa. Gashi ai kana da measurement ɗina, ka yi amfani da shi ba sai ka sake gwada ni ba. Amma ina so ka ƙura basirarka ka yi min ɗinki na garari na ɗaukan magana, don so nake yi in cinye ƙawayena da kwalliya, saboda manyan mata isassu za a haɗa a gurin gaba ɗaya. Ina so da na isa gaba ɗaya kallo ya dawo kaina, in ɗauki hankalin mutane, kai dai ka gane kawai. Ta ƙara shi maganar lokaci ɗaya tana buɗe jakar hannunta ta ƙirgo kuɗi 15,000 cif ta miƙa masa. Cikin murna ya karɓa yana faɗi, insha Allahu kake da mahajiyata, zan famfaki sai kin fi kowa a gurin nan, na yi miki wannan alƙawarin. Cikin jin daɗi Faduwa ta ce, yauwa Sadiq, shi yasa bana jin ka, ina alfahari da kai ta wannan fannin. Ta faɗa tana mai da jakarta ta rufe, kana ta miƙe tsaye tana faɗin, ƙarfe nawa ne yanzu? Duba min da Allah, ka san ba waya a hannuna kuma gashi ina ta sauri ban tsaya na saka agogo ba na fito. Agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya duba kafin ya ɗago kai yana faɗin, ƙarfe 9:15 yanzu Hajjaju. Jinjina mai kai Faduwa ta yi tana gyara zaman gyalen da ke jikinta, lokaci ɗaya tana faɗin, yawa bari kawai in ƙarasa 'yan majalisu gidan Hajiya Lubna, don na san zuwa yanzu ita mijinta ya daɗe da fita. Ta faɗa kai tsaye tana yin gaba. Da sauri ya biyo bayan ta shi ma domin ya yi mata rakiya. A bakin titi suka tsaya, sai da ta tari keke napep ta gaya masa inda zai kai ta, sannan ta shiga. Suka yi sallama da telan nata akan nan da kwana 3 ko 4 za ta zo karɓar ɗinki ko kuma ya kawo mata gidan Hajiya Labiba. Tunda ya san gidan, wani lokacin ma tare yake musu ɗinki ya kai musu har gida. Ƙofar wani haɗaɗɗen gida mai ɗauke da tangame man farin gate ta nuna wa mai keke napep ɗin ya tsaya. Ta sauka ta buɗe jakarta ta zaro 500 ta miƙa mai ba tare da ta tsaya karɓar canji. Ta juya ta fara takawa. A hankali ta ƙarasa bakin gate ɗin. Ta fara gwangwasa ƙaramar ƙofar da ke jiki. Ta jima sosai a tsaye tana gwangwasa amma babu motsin wanda ta ji, ballantana ta yi tunanin za a zo a buɗe mata. Tun tana bugawa a hankali har ta fara gajiya ta koma bugawa da ƙarfi tana jan tsaki. Gajiya da ta yi da tsayuwar ne ya sa ta yanke shawarar ta juya kawai ta tari Nafif ta koma gidan Hajiya Labiba, tun da dama nan ba su da niyyar buɗe mata balle ta sa ran za ta shiga ciki. To ko dai ita ma Hajiya Lubunan yau ba su tashi da wuri ba ne. Tunanin haka da ta yi ne ya sa kawai ta juya ranta a ɓace ta fara tafiya da niyyar ƙarasa bakin titi don ta tari Nafif. Har ta kusa bakin titi ta ji an buɗe gidan, da sauri ta juyo ta koma tana jin wani baƙin ciki a ranta. Tana zuwa ta ga mai gadinta a tsaye ya babbake hanya yana watsa mata muguwar harara. A ɗage ita ma take kallon sa kafin ta saki tsaki lokaci ɗaya tana faɗin, dalla malam ni matsa ka bani hanya, ka wani babbake ka tsare hanya sai ka ce gidan ubanka. Matsa ka bani guri da shegen idanuwanka sai ka ce na je mage. Ta ƙara shi maganar a zafafe tana watsa masa wani banzan kallo. Shi ma kallon banzan ya watsa mata kafin ya ce, ba zan matsa ba, ai ke ma nan ɗin ba gidan uban naki ba ne da zaki nemi ki gaya min maganar banza, kwaɗayayya kawai yar maula.
Wani zabura Faɗuwa ta yi tana kallonsa kafin ta matsa kusa da shi a fusace tana faɗan, yau ni ne kake kira da 'yar maula? Ka san matsayina a gurin mata gidan nan da zaka kira ni da 'yar maula? Lallai Habu, yau ƙarshen gadon ka a nan gidan ya zo, tunda kai baka gaji arziki ba. Zan nuna maka na fi ka rashin mutunci, ɗan iska kawai mai gadi, ta faɗa tana kumfar baki. Yayin da ranta yake cike da jin haushinsa na kiranta da yayi da sunan 'yar maula. Wai ita Faɗuwa yau mai gadi yake kira da 'yar maula? Jinjina kai kawai yayi kafin ya ce, ai na sani ba abin da kika hada da ita face ƙawance, in kuma bayan haka akwai wani abin sai ki gaya min idan 'yar uwarki ce. Kullum da za ki dinga wani zariya, ki dinga yi wa mutane zariya a gida, kullum kina takura mutane da shegen yawace yawacen maularki, kina wani iya yi da salo sai ka ce gidan mijinki, ke ko kunyar abin ma ba kya ji? Ya faɗa yana jan tsaki cike da takaicinta, don shi da ya san ita ce ma wallahi babu abin da zai sa shi ya buɗe mata ƙofa. Shi haka nan matar san bata masa ba, bata kwanta masa a rai ba, bala'in haushinta ma yake ji saboda yadda take nuna musu iya yi da salo idan ta zo. Shi yasa ya tsani ta zo gidan gabaki ɗaya. Ita kuwa gashi ko a jikinta kusan kullum sai ta zo sai ka ce gidan ubanta. Hon da aka sake yi daga cikin gidan ne ya sa ya juya da sauri yana faɗin, sai ki kauce ki ba masu gida guri za su wuce, ya faɗa yana komawa ciki da sauri. Ya fara ƙoƙarin buɗe tangame man gate ɗin yana sakan mata a rara. Ita ma Faɗuwa rarar ta sakan masa tana taɓe baki kafin ta ɗan matsa gefe ta tsaya tana jiran motar ta fito kafin ta samu ta shige ciki. Dan ta rantse tun da wannan ɗan iskan ya mata wannan cin mutuncin sai ta shiga ta gaya wa Lubna duk abin da ya mata. Dan ta yi wa kanta alƙawarin cewa sai ta haɗa masa da sharri da sai an kore shi daga gidan, sannan hankalinta zai kwanta. Tun da shi ɗin ɗan iska ne bai da kunya, za ta nuna masa ita uwar ɗakinsa ce, wanda aƙalla tana zaton ta girme shi nesa ba kusa ba don ta yi ƙani da shi. Amma har ya iya kallon tsabar idanunta ya gaya mata maganganu irin iya son ransa, har yana kiranta da 'yar maula saboda shi ga tantirin ɗan iska mara kunya. Aiko za ta nuna masa ita ma ta fi shi rashin mutunci. Tana nan tsaye tana sakawa da kwancewa, wata haɗaɗɗiyar bakar mota ƙera Bugatti ta fita sulalo daga cikin gidan. A hankali ta daga kai tana kallon motar wacce gaba ɗaya ta gama tafiya da imaninta. Har wata ajiyar zuciya ta sauke da ta ga yadda motar take wani sulalowa tana tafiya a hankali a hankali. Ita dai Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar ta ganta a cikin galleliyar mota irin haka, a ce dai wannan tata ce ko ta mijinta, ranar bata san irin farin cikin da za ta kwana tana yi ba. Ƙara gyara tsayuwarta ta yi tana kafe motar da idanu ƙir tana kallo, kasancewar akwai tinta ga jiki yasa bata gano waye a cikin motar ba sai da ya iso gab da ita sannan ya sauke gilashin motar a hankali. Wani magidanci ne kyakkyawa fari tas wanda akalla shekarunsa za su kai 45 zuwa da shida. Ya ji hutu sosai da ganin kasan kuɗi da jin daɗi sun gama zauna masa. Yana sanye da wata ubansin shadda faraƙal mai sai maiko take yi da yarare tana shining. Shigar ta yi masa mugun kyau ba kaɗan ba. Leko da kansa ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi, lokaci ɗaya na duban ta tun daga sama har ƙasa ya ce, a Hajiya Faduwa manyan mata, yau ke ce a gidan namu tun da sassafe haka? To me yasa baki shiga ciki ba kika tsaya a nan waje sai ka ce wata baƙuwa? Ai kawai taki tana ciki babu inda ta je, ya faɗa lokaci da yana tsaida da motar a gabanta. Cikin sauri Faduwa ta ɗauke kai don kar ya fahimci yadda take ƙare masa kallo. Ta juya a hankali ta ɗan risina tana faɗin, barka da safiya ranka ya daɗe, yara an fito kenan, ta faɗa cikin tsantsan ladabi tana yin ƙasa da mai. Sai da ya ƙara ƙare mata kallo a fakaice kafin ya ce, Allah ya nufa Faduwa, mun fito za a tafi ƙwadago. Cikin yin ƙasa da murya kamar wacce take gaban ubanta Faduwa ta ce, to Allah ya tsare ya sa an fito a sa'a, Allah ya taimaka kuma ya bada sa'a, ta faɗa tana sakin wani ɗan iskan murmushi. Shi ma sake fada da murmushin nasa yayi kafin ya buɗe wata 'yar loka a gaban motar ya zaro 'yan 500 500 bandir guda ya miƙa mata. Yana faɗin, gashi in kin tashi tafiya kya hau mota, na gode sosai kuma na ji daɗin addu'arki, Allah ya saka da alkhairi. Ya faɗa tare da miƙa mata kuɗin hannunsa. Aiko zaraf ta miƙa hannu ta karɓa tana washe baki cike da murna take faɗin, na gode Alhaji, Allah ya ƙara maka buɗi da arziki mai albarka da amfani. Na gode, Allah ya raya maka zuriya, kyakkyawar rayuwa mai albarka ita nake maka fata. Na gode ƙwarai, Allah ya ƙara laɗifi, Ta faɗa cikin zumuɗi tana ƙara washe masa baki. Kada kai kawai yayi, "Amin amin ya Allah Faɗuwa, na gode sosai, sai ki gaida mai gidan naki." Cike da farin ciki ita ma ta sake risinawa kamar za ta kifa tana ciya, "Ni ke da godiya Alhaji, Allah ya saka ya bada lada. Allah ya barku da ƙawata Lubna." Ya amsa mata da "Amin ya rabbi." Kana ya ja motar ya ƙara gaba abinsa. Jujjuya kuɗin Faɗuwa ta dinga yi a hannunta lokaci ɗaya tana bin bayan motar tasa da kallo har sai da ya ɓace wa ganinta. Sannan ta ɗauke idanunta ta buɗe jakarta ta jefa kuɗin a ciki tana sakin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Kana ta juya ta ƙarasa bakin gate ɗin inda Habu ke tsaye tana kallon sa fuskar sa ɗauke da matsanancin mamaki. Bata bi ta kansa ba, ta tuka ƙofa da ta yi shigewarta ciki ta bar sa nan tsaye, sake da baki yana barin bayanta da kallo. Har ta kusa isa ƙofar da za ta sada ta da shiga babban falon gidan ta dakata ta juyo tana kallon sa kamar yadda shi ma ya tsare ta da ido har lokacin yana kallon ta. Wani dogon tsaki ta ja kafin ta watsa mai wata muguwa harara, ta kalle shi sama da ƙasa ta watsar kafin ta ce, "Ba yadda mutum ya iya da ni, dole ne a ji a ganni a bar ni wallahi, kuma dole in shiga, idan kuma ba haka ba a koma gidan mai dattin hula a ci gaba da cin arne da kot, ƙaramin mara kunya kawai ɗan iska." Daga haka ta juya ta shige cikin gidan tana wani irin taku da rausaya ta shige korido ɗin da zai sada ta da ƙofar shiga falon gidan. Bata tsaya wani gwangwasawa ba don ta san Hajiya Lubna bata cika kulle ƙofar babban falon gidan ba kamar yadda Hajiya Labiba take yi. Sai ka tsaya kana ta faman gwangwasawa kafin da ƙyar wannan mummunar mai aikin nata ta zo ta buɗe maka. Akwai tana tura ƙofar ta buɗe, ta shiga ciki bakinta ɗauke da sallama. Wata kyakkyawar mace ce Black Beauty, yar duma-duma, hakimci akan ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman lafiyayyun kujerun da suka yi wa haɗaɗɗen falon nata ƙawanya, wanda ya sha kayan alatin rayuwar duniya. Ta ci uban kwalliya sai ka ce wacce ta yi shiri za ta gasar sarauniyar kyau. Jikinta sanye da wata tsadadden leshi maroon wanda aka yi wa ɗinkin bubu gam. Sannan aka ƙawata gaban rigar da stonework wanda aka jajjera su tun daga sama har ƙasa gwanin sha'awa. Gashi ta zuba gwalagwalai a jikinta sai sheƙi yake yi, bugu da ƙari ga kuma kwalliyar da ta caɓa, hakan yasa take ɗaukar idanu. Jin sallama Faɗuwa yasa ta juyo a hankali cikin wani irin salo ta amsa mata da wani irin murya kafin ta miƙe ciki cikin iya yi da yanga tana faɗan, "Barka ƙawata, daga ina kuma haka tun daga sanyin safiyar nan aka doko mana irin wannan uban sammako?" Ta faɗa kai tsaye tana kalla. Sanin halinta da Faɗuwa ta yi ne yasa hakan bai wani dame ta ba. Sai ma washe baki da ta yi tana faɗin, "Wallahi daga gurin Sadiq Tela nake. Na kai masa ɗinki shine na ce bari in ƙara so mu gaisa. Da mun kwana biyu ba mu haɗu ba." Ta ƙarasa faɗa lokaci ɗaya tana zama kan kujerar da ke facing ɗin wacce Hajiya Lubnan ta tashi a kai. Ɗan taɓa baki Hajiya Lubna ta yi kafin ta koma ta zauna ita ma tana faɗin, "Okay, ya yi kyau. To ya kike a gidan? Ya kuma mai keke napep ɗin naki, an fita hayis ɗin kenan?" Ta faɗa cike da rainin waye lokaci ɗaya tana kallon ta. Kama baki Faɗuwa ta yi ita ma kafin ta zare gyalen da ke jikinta da ajiye tana faɗin, "Aiko kamar kin sani ƙawata, dan wahalar ya fita tun sassafe ana can kuma ana yawon gararan ba a kwalta." A wulakance Hajiya Lubna take dubanta tana wani yatsa na fuska ta ce, "Ai dama abin da ya kamace ku kenan, tunda dama tun asali ba wani abin arziki ke gare ku ba. Ke ma dan kin ƙi nutsuwa ne guri guda ki mai da hankalinki kan mijinki ku zauna lafiya, shi yasa kika kasa gane abin da ya kamace ki. Kwaɗayinki da son abin duniya ne ya gama rufe miki idanu, shi yasa kullum kike gantala a titi, kin kasa zama guri guda balle ki natsu ki kama kanki. Ke kenan yawon bin gidajen ƙawaye kina nanige musu kamar ke ma ba miji ne gare ki ba. Duk kin bi kin hana kanki sukuni, kina wahalar da rayuwarki a banza a wofi, kin gama ƙasƙantar da kanki a wofi." Ta ƙara shi faɗar haka lokaci ɗaya tana jan tsakin takaici kafin ta ci gaba da faɗin, "Amma fa ki yi haƙuri idan magana ta ta fusata ki, gaskiya ce kuma kin san ɗaci gare ta." Ta ƙara shi maganar tana watsa mata wani kallon gefen ido, kana ta shiga kwalawa mai aikin ta Adama kira. Ta fito daga cikin kicin da sauri ta zo gabanta ta duka ta ce, "Ga na Hajiya." Ba tare da ta ɗago kai ba ta kalle ta ta ce, "Je ki haɗo wa ƙawata abin kari, don na san da wuya idan mata karya daga gidanta ta fito. Yi sauri ki je ki haɗo mata." Ta faɗa cikin halin ko in kula kafin ta juyo ta fuskanci Faɗuwa.
Da ta jingina kanta da jikin kujera ta lumshe idanta ko a jikinta. Ta ce, "Bari a kawo miki breakfast don na san kila haka nan kika fito ba tare da kin tsaya kin yi karin kumallo a gidanki." A maimakon Faɗuwa ta nuna ta ji haushin magana da Hajiya Lubna ta gaya mata, amma sai bata nuna ba, kawai ta share ta saki murmushi lokaci ɗaya tana faɗin, "Wallahi kamar kuwa kin sani ƙawata, ruwan Lipton kaɗai na sha na fito, don wani matsiyacin biredi ne ya siyo ya kawo ya ajiye min tun shekaran jiya waccan, yau kusan kwanansa 3 kenan. A haukansa wai ni zan ci. Ni kuwa ina zan iya wannan rayuwa ta wulaƙanta kai, dan ma Allah ya sa ina da kuwa garin nan, da na shiga uku da hukumar rayuwa." Ita da Hajiya Lubna bata tanka mata ba, ta ɗauki remote tana canza tasha daga Tauraruwa zuwa MBC Bollywood. Amma abin mamaki, duk wannan ɗaure-ɗauren fuskar da shan ƙanshin da Hajiya Lubna ke yi wa Faɗuwa bai wani ɗaɗa Faduwan da ƙasa ba, ballantana ya dame ta. Abin da zai yi matuƙar baka mamaki da takaici ma bai wuce nunawa da ta yi ko a jikinta babu abin da ya dame ta ba. Saboda a ganinta ta daɗe da sabawa da halinta na wulaƙanci da nuna kai ba kowa ba ne a gurinta. Idan ma ita ɗin Faduwan ƙawarta ce kuma tana son ta, shi yasa bata cika nuna mata halinta na rashin son wani ya raɓe ta ba, take ɗan dannewa wani lokacin ta nuna ana tare. Amma duk da haka wata rana a fakaice take gaggaya mata maganganu akan kwaɗayinta da son abin duniya irin. Ita ko Faɗuwa sai dai ta nuna ko a jikinta abun baya damunta, saboda inda sabo ya ta ce zuwa yanzu ta daɗe da sabawa da halin ƙawar. Tana nan zaune mai aikin ta shigo mata da abin karya ɗan madaidaicin faranti ta kawo mata har gabanta. Sai da ta jawo ƙaramin tebur ta ɗora mata a kai, kana ta ɗauki filet ta fara zuba mata soyayyen dankali da ƙwai. Sannan ta zuba mata sos ɗin hanta a gefe, ta ɗora mata da cinyar kaza ta ajiye a gabanta. Ta ɗauki kofi tana ƙoƙarin haɗa mata ti, ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu tana cewa, "A ki bar shi, je ki kawai, zan haɗa abuna da kaina. Wannan ma ya isa," ta faɗa tare da ɗaukar fork ta fara cin soyayyen dankalin hankalinta kwance ba tare da ko ta ɗaga kai ta kalli inda Hajiya Lubna take zaune ba. Saboda ta ga take-takenta so take ta dinga mata abin da zai sa ta yi zuciya ta ce ta daina zuwa gidanta. Ita kuma bata ga wannan ranar ba, don ko dukanta ta yi, ta yi mata korar kare, sannan ta haɗa mata da har da zagin uwa ta uba, ba zai hana ta zuwa gidanta ba, sai ta zo ko don daɗin da take ci, ga kuma haɗaɗɗun suturin da ɗinkunan kece raini da suke mata ita da Hajiya Labiba. Ai ko don wannan ta ƙara daurewa ta ci gaba da jure wulaƙancinta, ta ci gaba da bibiyar su kafin ita ma lokacin burinta ya cika ta ga ta samu abin da take so. Lallai wannan shi ake kira da inda kwaɗayi to da wulaƙanci. A ɓangaren Hajiya Lubna kuwa ta wutsiyar da ta dinga ƙarewa Faɗuwa kallo, wacce ta zage tana ta tura dankali da kwai sai ka ce wata mayunwaciya ko wacce ta kwana ta wuni bata ci ba. Sakin tsaki ta yi cike da takaici kafin ta ɗauke kai tana faɗin, "Kin je gidan Hajiya Labiba kuwa? Ko can ɗin ma kin kwana biyu baki leƙa ba?" Faɗuwa da ta cika bakinta da naman kaza ta ɗago tana girgiza kai kafin ta ce, "Jiya ma ai can na wuni abuna muka sha hiranmu da ita, kin san ita akwai son mutane, shi yasa da wuya ki ga na yi kwana biyu ban leƙa ta ba. Kullum ina kan hanyar zuwa gidanta saboda ita ta jama'a ce, akwai ta da son mutane." Ta faɗa cike da tura haushi tana kallonta. Ita ma Lubunan fahimtar da ta yi magana ce kawai Faɗuwa ta gaya mata a fakaice, yasa ta jinjina kai lokaci ɗaya tana murmusawa kafin ta ce, "Ai kuwa kin kyauta, Allah ya bar zumunci da kuma ƙauna." Cikin taɓa baki Faɗuwa ta amsa da amin amin dai. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta da kai.